Ana ci gaba da tsokanar 'yan baiwa, wato 'yan mining, a shafukan sada zumunta bayan rigirgi sakwab da coin ɗin CAT ya yi a lokacin da aka haƙa bakan ta fashe. Ba iya 'yan CAT ake wa dariya ba, 'yan Pi ma da aka daɗe ana musu dariya ana ganin sun daɗe suna datsawa kare ciyawa, har wasu suka yi zuciya suka daina mining ɗin ganin ya ɗau shekaru bata fashe ba. Sai ga shi a makonnin da suka gabata a iya kasuwar 'yan bumburutu ana saida Pi coin ɗin kan farashin ₦1,320. 'Yan baiwa matasan Najeriya sun tsunduma harkar mining ɗin ne bayan da Notcoin ta fashe kuma ta ba da mamaki. A ganin su, wannan harkar mining ɗin ita ce hanya da za ta tabbatar da makomarsu ta yin kuɗi nan da nan. A baya-bayan nan dai fashewar Dogecoin ce ta ƙara sa matasan da yawa shiga harkar ta mining, kamar yadda wani matashi da ya tsunduma harkar ya shaidawa DW Hausa. Bayan fashewar Notcoin, sai Dogecoin ta fashe, wanda hakan ya ƙara tabbatarwa da matasan Najeriya mining ita ce hanyar yin kuɗi cikin sauƙi, ba sata ba sane. Amma fa sai dai ba kamar yadda 'yan Najeriya da dama suka fuskanci harkar ba. Ba kowace coin ce take nuna ba har a kwashi amfaninta, wato dai ta fashe ta bakin 'yan baiwan. A cewar wani matashi a jihar Kano da ya buƙaci a sakaya sunansa, fashewar Dogecoin ce ta bashi mamaki, ya ce lallai 'yan baiwa sun cika 'yan baiwa, saboda haka shi ma ya tsunduma harkar mining, amma sai dai tun da ya fara bai dace ba sai asarar kuɗin data da kuma gajiyar da hannunsa wajen tapping. Shin a ganin ku yaushe Pi za ta fashe? Sannan mecece makomar 'yan mining nan da shekaru 5 masu zuwa?
DW Hausa.